Ya ce ya Rasulullah, tana da mummunan ɗabi'a. Qala lam takun kadhalika hina arda'atka hawlain. Ya ce bata kasance haka ba lokacin da ta shayar da kai shekaru 2. Qala lam takun kadhalika hina asharat. Qala innaha sayyi'atul khuluq. Ya ce tana da mummunan ɗabi'a. Qala, sai manzon Allah ya ce lam takun kadhalika hina asharat laka laylaha wa azma'at naharaha. Bata kasance haka ba a lokacin da ta hana idan ta bacci da daddarenta, kuma a lokacin yinin ta saura cikin kishirwa. Qala rajulu, annan mutumin sai ya ce laqad jazaituha, sai ya ce na saka mata. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ma fa'alta? Sai manzo Allah ya ce masa mai ka aikata? Qala hajjtu biha ala ati, ya ce na ɗauke ta aka fada na kai ta haji, su dawafi da komai sa ayi duk tana kafar na. Qala ma jazaitaha wala talaqata, ya ce baka saka ka mata ta hankorowar ciki, irin hankorowar nan da nishin da suke na ƙoƙarin haihuwa, ce so ɗaya ma baka saka mata ba, guda ɗaya na wannan baka saka mata nan nishin haihuwa. Wa bidhalika zahara anna ala haqqu shukr lil um mimma yas'abu al-qiyam. Daga wannan za a gane cewa aiwatar da haƙƙin uwa yana daga abin da yake da wuyan iya aiwatar da shi. Bal mimma ya ta'azzar, ba kawai na da wuya ba, wato faruwar shi ma ana da uzuri a kan shi. Fa inna talaqatan wahida, saboda numfashi nan guda ɗaya na haihuwa min talaqatin fasiha, haka ne, idza kana ma shaqqa fil min al a'mal la yu'adil, idan ya zama to abin da duk ya fi wahala na aiki bai daidai da wannan ba, fa ma baraka bi kulli ma laha min al aqam, ya zaka ce da sauran wahalhalun da ta yi da irin tausayoyi da ta rinka nunawa, wal ifdal, da irin baiwa wake da ta yi allati la tuhsa, ba sa gidan kaifa yumkin mukafa'ata, ta yaya za a rama mata? Ba a rama kowa. To wannan shine abin da Imam Zainal Abidin salamullahi alaihi ya faɗa daga nan haƙƙin uwa ko mun lokaci. Sai haƙƙi na 13 shine haƙƙin uba. Wa amma haqqu abik, Imam Sadiq yana cewa, sorry, Imam Zainal Abidin ya ce amma haƙƙin babanka, fa ta'lamu annahu asluka wa annaka far'u, kasancewa shine asalinka kuma kai reshe shi, wa annaka laulahu lam takun, kuma ba dan shi ba da baka kasance ba. Fa ma ra'aita fi nafsika mimma yu'jibu, duk abin da ka gani tare da kai wanda yake baka sha'awa, wanda kake ganin ne lalle ka isa, ba lam anna abaka asalin ni'ima alayka fi, ka san mahaifinka shine asalin ni'imarka akan wannan abu. Wa hamalillahi wa shukuru, ka gode wa Allah, sannan ka ma'ana ka yabi Allah subhanahu wataala tare da godiya, sannan ka gode masa da kadar zalik akai a bisa wannan miqdar. Wala quwwata illa billah, babu ƙarfi sai ga Allah. Al-haqqu thalith min huquqi ghairi, kenan wannan shine haƙƙi na uku daga haƙƙoƙin wani. Haka ne, a shine mene? Idan muka ɗauki haƙƙin miji da haƙƙin mata a matsayin mabambanta, da wannan ya zama haƙƙi na huɗu kenan. Haka ne. To yake cewa wanda Imam ya bijirar da wannan haƙƙi shi na haƙƙin uba. Zance dangane da shi da zo ta fuska uku. Fuska ta ɗaya, bayanin farq bainal abdi wal walid, bambanci tsakanin uba, al'abu da walidu. Duka larabci ne, duk kuma ana laƙin baba da uba, ko da wasu a ce baba ko a ce uba. Haka ne. Istakhdama al-imam kalimat al-ab, Imam ya yi amfani da kalmar uba, fa qala haqqu abika, sai ce haƙƙin babanka. Walam yastakhdim kalimat al-walid, bai yi amfani da kalmar al-walid ba. Hal hunaka farqun bainal kalimatain? Shin akwai bambanci tsakanin wayannan kalmomin guda biyu, am annahuma tadullani ala ma'ana wahid, ko mutaradifai ne wanda ke nuna ma'ana ɗaya? Sahihun, as-sahihu huwa al-qawl. Ingantacciyar magana shine mene? Shine zancen farko cewa akwai bambanci tsakanin kalmomin guda biyu. Fa inna mufradatal walid, saboda lafazin alwalidu la tutlaq bi hasab al-haqiqati illa ala al-walid as-sulbi. In ba a amfani da wannan kalma din a bisa haƙiƙaninta sai da ma'anar mene? Mahaifi wanda aka samu asali daga tsakansa. Wa amma ghayruhu, amma wani sa, fa hatta al-jadd, hakkaka, la yu'abbar anhu bil walid, Ba a kiran shi da walid illa majaza, sai dai akan abin da ya fita daga jiki. Kun san a cikin Larabci, ban sani ba a cikin balaga mun zo nan ko kuma kun karanta wa wasu. Akwai alhaƙiƙatul majaz, amma a cikin mantiki na san mun karanta lokacin da muke karanta a samu lafzul waye. Haka ne, akwai mushtarak, akwai muhtas, akwai mushtarak, akwai manqul, akwai murtajal, akwai alhaqiqatul majaz, guda biyar ko? To a na ƙarshen yana sauƙin fahimta, kamar al-asad a matsayin sunan mutum, kaga majazi an yi amfani da shi a majazinsa. Amma idan ka ce al-asadu ma ya tabadar ila zihni huwa al-haywanul muftaris, shine dabba mai kai hari, haka ne ko ba haka? Al-haywanu al-muftaris, wannan dabba din wanda ke gidan zoo kake tsoron shi, in yi kuka ba ana bazawa, an ce sarkin dabbobi. Wannan alama zai hakika, alamar hakika ne shine tabadur. Haka ne, duk da ana amfani da lafazin kamar al-bahr. Al-bahr ana amfani da shi hakikatan akan me? Al-bahr. To da kai idan ce al-bahr mutlaka, ka fahimci ruwa da mai ruwan teku, haka ne. Amma ana amfani kuma da shi da mene kuma a matsayin majazi, ana nufin malami mai yawan ilimi, baharul ulum misali, malami mai yawan ilimi. So a can wurin da nan wurin, a duk lokacin da aka yi kalma a hakikar majazi ne, to majazi yana buƙatar abin da suke kira da ƙarina as-sarifa. Wannan ƙarina da ita ce wanda za ta cire shi daga ma'anar hakika, kwakwalwarka ta kai shi ma'anar majazi. Dan haka nan za ka faɗi al'asad kana nufin mutum, to sai ka kawo wannan ƙarina, don ba ka abin da zai je kwakwalwar shi ne mai rashin wancan. Za ka faɗi albahar kana nufin mai neman ilimi, kana nufin malami mai ilimi da yawa, to kana nufin ƙarina. Misali ka ce idhhab ila al-bahr wasma'a ila habibi. To kaga dai ai ka san wancan bahar ba. Allahumma illa idza hadith al-bahr ana nufin shi kuma mene? Shi kuma ambaliyarsa, shi kuma yi amfani da shi a majazi kenan, ba habibi ba ne. Haka ne, an ya shi ma yana buƙatar ƙarina dan a gane ambaliya shi ake nufi da hadisi. Amma anan dai muna taɗi ne lokacin da aka ce ka tafi zuwa ga wurin, zuwa ga teku ka saurari zancen sa, mun gane tekun ilimi ne. Haka ne? Ba aka ce ka ai ga zaki can yana yaƙi da takobi. Wannan yana yaƙi da takobi ya nuna mene? Ya nuna ƙarina ce sarifa wadda take nuna ana nufin mutum gwarzo sadauki. Haka ne? To shine alhaqiqatu wal majaz. Wa alwalid ba a kiran kaka da alwalid sai majaz. Kenan yana buƙatar karina as-sarifa. Saboda idan an ce alwalid mutlaqan ba tare da wannan karina din ba, to ana nufin a hakika ne, abu ma ya tabadar ila zihin suwal walid, wanda ya haifi mutum, wanda sulbin su ɗaya. Haihuwar mene? Haihuwar tsatso kai tsaye. Wa amma mufradatu al'ab, amma lafazin al'ab fa kama tutlaq ala al-walid as-sulb, kamar yadda ana iya kiran baba mahaifi da alwa, ana iya kiran alwalid da al'ab, wato ba na mahaifi a kira shi da baba. Kazalika tutlaq ala al-ab, haka nan ana iya kiran shi da dan uwan mahaifi, a kira shi da al'ab. Wa tutlaq ala al-jadd, ana kiran kaka da al'ab. Haka ne. Wannan shine abin da ya zo wurin sai Nuruddin al-Jazairi a cikin Furuqul Lughat a juz'i na a shafi na 61 ƙarƙashin unwan al-farqu bayna al-walid wal ab. Littattafan lugha da yawa cewa al-farqu bainahuma anna al-walida la yutlaq illa ala man awladaka min ghairi wasila. Yace baba ba a alwalid ba a kiran mutum walid sai akan wanda ya haife ka ba da wasila kai tsaye. Wal ab shi ko ab sabanin haka. Haka ne. To wa tutlaqu ala al-murabbi, ana haka nan ana kiran ab da wanda ya tarbiyyantar da kai, wanda ka tashi a hannun shi. Ko a ƙasar Hausa ma haka ake. Haka ne. Mijin uwa ma ana kiran shi baba, saboda ka tashi a hannun shi. Amma in ba a zaune a wurin shi kake ba, da wuya ka ce mishi baba. Haka ne. Ka ce mijin baba. Shi kenan kawai.
Amma idan a ƙarƙashin shi kake ci ka sha, kowa ne wannan, to za ka kira shi baba. A nan al'adar ma, to haka dan ma a larabci yake haka ne. Wa min zalika qaulun nabi li amirul mu'minin salawatullahi wa salamu alaihi. Aka ce daga wannan akwai faɗin manzon Allah da ya ce wa Imamu Ali alaihi salam: "Ana wa anta abawa hadhihi al-umma." Kaga bai ce walida hadhihi, sai ce abawa hadhihi, ni da kai baban wannan. Hada ma nabbaha alaihi Qur'anul Karim. Wannan shine abin da Qur'ani mai girma ya faɗa kai da ma tahaddatha an nabiyillahi Yaqub, lokacin da ya magana akan annabi Yaqub ala nabiyina wa ali wa alaihi afdal at-tahiyyatu wassalam, faqala idh qala li bani ma ta'buduna min ba'di. Lokacin da ya ce ma ayansa annabi Yaqub, wa za ku bauta ma bayana, me za ku bauta ma bayana min ba'di? Qalu na'budu ilahaka, suka ce za mu bauta wa Allahnka, wa ilaha abaika, wanda shine Allah iyayenka Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. Iyayenka Ibrahim da Isma'il da Ishaq, ilaha wahidan, wanda ubangiji ne Allah ne ɗaya, wannan wa nahnu lahu muslimun. Haisu istakhdama mufradatul ab, ta yadda ya amfani da kalmar al'ab, fa atlaqaha ala Ibrahim wa Isma'il, ya yi itlaqin shakan mene akan Ibrahim da Isma'ila, aka ne, wa Ishaq.